Ko me Kwankwaso yake yi wa Ganduje, Ganduje ya kwantar da kai, ya yi haƙuri. Da Ganduje da Kwankwaso baya ɗaga masa ƙafa, baya samun kuɗi lokacin Kwankwaso, da ba su zauna lafiya ba.
A sun zauna lafiya a baya.
Sun zauna lafiya.
Aka ce ba ya ce likimo da ya marhaba.
A to, da likiman da ya masa, barin gaya miki.
Ce ya likimo.
Akwai a shekarun baya da Ganduje ya ce zai abin nan, me yake da suna, zai feɗa biri. Na ce yana gwamna sai na ce birin nan ba zai feɗu ba.
Amma sai damuna,
Dan in birin nan ya feɗu, to kai ma za ka feɗu. Saboda idan Kwankwaso ya samu naira 20 a gwamnatinsa, to Ganduje ya samu biya. Amma shi kwamarat haka ne shi da Abba? Ke ba ku ba Ganduje ba, ba yanda za a yi 24 hours Kwankwaso yana gwamna muna son ganin sa ba tare da mun gan shi ba. In yana Mun ga Kwankwaso.
Kun gawa. To.
Amma shi comrade yakan iya shafe kwana 40 yana son ya gana da gwamna, gwamna bai gan shi ba. Yana nan da ransa. Na gaya miki akwai ke kwamishinonin Abba. Akwai wanda sama da shekara yana son ya ga Abba su yi magana, wallahi bai samu access ba.
Amma kalaman Abba da nake gani kamar wani yanci ya samu, kamar yadda yake nunawa. Tunda ya ce tunda suke jam'i suke tare da Madugu, ba za ma a faɗa maka cewa za a canza sheka ba. Sai ka ga anai komai, sai ka ga anai yanzu kamar yana ganin
Da Allah, da Allah, da Allah, Salamatu, da Allah, da Allah, da ka yanzu idan mijinki yau kin ci farfesu, gobe kin ci kifi, jibin ya ce tuwo za a ci, sai ya gaya miki ba kawa zai ba.
ya sami 'yanci. Ƙwarai kuwa.
Me naki a lokacin, me nashi?
Kamar
Da rukon fayil ne fa, PA ne.
Au bai kai a faɗa masa ba a lokacin.
Bai kai ba, saboda ba abin da zai iya amfana. Duk abin da aka ce ciya zai a 2019 ba
Ba san da taka rawa a siyasar gaba tun daga daga 99 Ba abin da Abba ya taka a cikin A ba shehin Kwankwasiya.
ba abin da ya taka. Ba abin da ya taka. Ba abin da ya taka. To gaya mun abin da ya taka.
Shekara 40 ai ana koyi siyasa a bayan.
A'a, to ai bai karatun ba. In ana aji bakwai, shi ko ɗaya bai gama ba.
A shekara 40 din?
Aji in ana aji bakwai.
To me yake To me yake nan?
To shi ko ɗaya bai gama ba. Fayil ya dinga riƙewa da gudanar da ayyuka na Kwankwaso.
Baka yanta shi ba a harkar siyasa ba kenan.
Ai da ce ai abin da ya sa wasu ke cewa suke mun magana, akwai manya yan Kwankwasiya za su ce me benefit ɗina. Na ce karatun da muka yi a siyasance, in ba na fitowa ina wannan bayanin, wasu sai su ɗauka mu jahilai ne a siyasance. Wa ya fi kowa shi nan siyasa a karance a wajen Kwankwaso, wanda ya iya siyasa, ya san portfolio ka gama da yanda take a hargitse a Kwankwasiya da yanda take a ware da wannan factioning ɗin fiye da Ɗangwani? To idan muka yi Ya fi kowa.
Ɗan gwani ya fi kowa? Ɗauka Rabi'u Suleiman Bichi.
A'a, Ɗangwani ya fi kowa.
Ko shi ko wannan Bala Gwagwarwa.
A da Allah, Salamatu, Bala Gwagwarwa wani karatu yayi daga cin arziki?
Waɗannan sahabban?
Ko sahabban me?
Sahabban Kwankwaso?
Na ji kun hira da shi yana cewa wai shi ya naɗa wai ciyaman, amma Kwankwaso ba shi da ikon naɗa gwamna. Kai da karan karo ne, sai da aka danne maka wasu ma ka iya naɗa ciyaman ɗin, sai da aka danne maka Bala Gwagwarwa, sai da aka danne maka Baraka, sanadiyar ka aka kore ta ma, sai da aka danne maka shi, ƙwarai kuwa, sanadiyar Bala Gwagwarwa.
Shehin Kwankwasiya.
A ina gaya miki ne.
Wannan fashin bakin yau.
Ina gaya miki sai da aka yi masa, shi kansa Zainawa har kaninsa ya bar ciyaman ne shi a siyasance. Kuma da suke cewa ba gori ba ne.
To ai suke gori kuke Kuna yawan gori ƴan
Ai ba gori ba ne. Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli shay'in sababa. Shi sababi ba a manta shi.
To.
Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka ba wa amana ya ci yana daga cikin alaman munafukai. Me ya kawo abu nan mutum ya zama munafiki? Wanda ya yarda da kai ya baka amana ka ci, to alama ne na munafurci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka shi cin amana dole a faɗa. Da a ce tare muke da Abba Salamatu, ko zan kare cin amana, na san kwatin ɗin da zan yi in kare cin amanan, ba zan yadda cewa bai ci ba. A'a, ya ci, amma ga dalili. Amma su da yake ba su da abin nan ɗin da za su iya karewa ma. Sun kasa karewa. Shi Abban da kansa yanzu duk wanda ya zo ya ce Abban bai ci amana ba, to Abban ka karyata. Je ka ji hirar da aka yi a BBC da shi. Shi ya ce wanda ya ɗauko ka ya yi maka sanadi ka zama, don ka zama ka bijirce masa cin amana ne.
Shi ba za a same shi a wannan layin ba.
Amma baka ganin ku Abba yanzu hankalinsa a kwance yake yin Kwankwasiya?
Eh, da yake bai san siyasa ba, hankalin sa kwance yake ma.
Ai shi ne ka kalle shi yanda yake yanzu ya samu nutsuwa sabanin da ake zuwa yanda na samu labari shiga ake gurin Madugu a zauna, sai a ce kai shi yake yanke hukuncin komai.
A'a. Nutsuwa ne. A'a. Ki ɗauko a'a. Salamatu. Wannan tunda a baya na gaya miki akwai kurakuran da Madugu ya yi. Kurakurai shine ya kamata duk hukuncin da zai yanke ya koya wa Abban siyasar. Yanzu wannan siyasar da Abba yake yi, ai bai koye ta ba. Da a ce ya yi masa irin na sarakuna, sarki yake gayyato manyan ƴaƴansa ya zaunar da su a fada, ya ba su mukami, ya nuna musu yadda ake solving ɗin problem. Ai duka dan yana son su koya ne. Malami in yana son ɗansa ya gaje shi, ai karatu yake bashi, kuma ya nuna masa matsalolin da zai samu waraka da wuri. Amma shi Abban da ya iya, Salamatu, ai yanzu siyasar da yake yi ai ba haka ya kamata yi ba.
Me ya kamata yi?
Akwai abubuwa da yawa. Barinsa Kwankwasiya yanzu da ya tafi, bai san ma a matsayin da ya tafi ba. Da yawa, Salamatu, a kaso 40, ina zuwa, a kaso 40 da suka bi shi, kaso 20 abin da ya yi ne za su yi masa.
Amma
Wasu suna jiran ya biya su adashensu, bashin da ya ɗauka ya ƙi biyan su. Wasu suna zaton cewa Kwankwaso ne ya hana shi ya yi alkhairi, to bari su biyo su samu alkhairin. Wasu kuma suna zaton da ba shi da inci, yanzu ya samu inci, bari ya nuna musu inci. To amma wannan rufe ƙofar tasa da ya yi, ko mu ba ayarsa ba shi ya karɓa ba, biya ne ya karɓar masa. Kin ga wannan yana nuna cewa ba bai shirya taimakon su ba. Ɗan kwangila da suka taimake shi suka kawo donation ɗinsu, ‘yan kwangilan Kano ba su taɓa samun kansu a bala'i ba irin wannan karan. Saboda ƙwararri ake ba kwangila, an hana 'yan asalin jihar Kano kwangila.
Amma shehin Kwankwasiya, cin zaɓe a Kano, wasu sukan duba a ce a mataki uku ne ko biyu. Na farko akan ce wani lokacin a gaji da mulki, mutum yana shekara 8 ɗin na akan mulki, a ce kai an gaji da shi, sauyi muke buƙata. Na biyu za a ce ayyuka, duba ga ayyukan da Abba yake yi, musamman titunan cikin garin da yake ɓarjewa wannan, da kuma biyan yan fansho da yake yi. An ce wannan ala misali irin kusan 80%
Ba 80% mane.
na ƙuri'ar al'ummar jihar Kano.
A ba gaskiya ba ne, duk wanda ya gaya Ina zuwa, duk wanda Salamatu, duk wanda ya gaya miki ba gaskiya ba ne.
Yadda ya mai da fashion ɗin jihar Kano yadda take. Wai chance na gwamna 60 40% na gwamna ne da kina makarrabansa.
Yin aiki da Allah duk yin aiki, shi yin aiki yakan sa mutum ya samu nutsuwa a gwamnatinsa na cewa ya yi abin da zai iya nunawa.
Zai iya nunawa, eh.
Kin gane? Abba ba shi da aiba na.
To.
Ina faɗan wannan.
Yau, sannan kuma 40% kana da Na kuma kana kan mulki kana da 40%.
Abba ina zuwa, ɗaya ki ji, ai ban gama ba. A wannan ya fi 40%.
To nawa ne, how many percent?
50%.
To shi ke ka haɗa mun da wancan.
Ina zuwa, yau ai duk zan baki. Abba biyan 'yan fansho da ya yi ƙoƙari.
To kaji ko?
Kin gane?
Eh.
Tun daga kan Malam Ibrahim Shekarau zuwa Kwankwaso zuwa Ganduje, Abba ya yi ƙoƙari. Yanzu yana tsammanin abin da ya rage ma bai fi 60 biliyan naira ba.
Ya rage.
Ya rage ya fiya 'yan fansho, wannan dole ki yaba masa. Kuma dole ki jinjina masa.
Ga wancan.
A aiki da yake yi, dole aiki ne wanda yake yi na gari. Duk da mu 'yan ƙauye muna kuka, ya yi shagulatun ɓangaro da mu, baya kula mu, aikinsa baya zuwa wajen mu, kin gane?
Kai ne
Amma dai cikin gari yana yin aiki. Ko gadojin Abba, the best gada da zaki gani a jihar Kano wayanda ake yi, wanda kwalitinsu yanda muke dubawa, idan an gama kwalitinsu ya fi wayanda Kwankwaso ya yi, ya fi wanda Ganduje. Wannan dole mu yaba masa. Mu ai ba hasada muke yi ba, kuma mu idan mu ba rufe yake ba. Da za ka yi abu fari mu ce baki ne, za mu yaba Salamatu. Amma cin zaɓe 50% ɗin nan da Abba yake da ita wacce take a ɗore.
Nashi take a ɗaure. Yankin.
Kin gane ba?
Plus wannan aikin.
Kin gane, saboda wannan aikin da ya yi.
Yawwa.
Butulci da ya yi ta tafi da kaso 25.
To saura 75 kenan.
A'a, ai ba 100 ba ne, dama 50 ne.
A'a.
Ƙarfin butulcin da ya yi ta kwashe 25. Kin gane ba? Sai ki dawo 'yan siyasa, yana da 25. Idan kika buga 25 ɗin nan, Salamatu, da take a wajensa, to mu mayar da ita kaso 100. Kaso 100 ba shi da mutanen da yake ikirarin da yake da su. Ya tafi da kaso 40 Kaso 60 suna wajen Kwankwaso, 'yan siyasa kenan.
Na gane.
'Yan siyasa kenan. A cikin 40 ɗin da yake da shi, kaso 25 ba nashi ba ne. Ɗazu na gaya miki. Bashi suka je a biya su. Lamɓo suka yi, sun koyi kwanto a wajen Ganduje, shi ma za su yi masa kwanto. Amma ana gaya masa ya rushe ciyamomi ko ya cire ciyamomi ko kuma ya yi shafilin ɗin abin da yake da suna majalisarsa. Wannan duk kuskure ne a siyasance. Kada ya saurin ɗaukan wannan matakin yanzu, saboda akwai rigima a gabansa.
To chances ɗinsa gaba ɗaya
Ina zuwa, bari in gama wannan bashi wannan shawarar. Idan ya rushe majalisar zartarwarsa yanzu, zai daɗa rusa, zai daɗa gwamnatinsa za ta daɗa rikicewa. Duk da Kwankwaso ya rusa gwamnatin dama, shi har yanzu bai yarda da su ba. Kin gane? To ya bari sai an gama primary election, zai compensation ɗin wasu da wasu MD MD, wasu abinan commissioners, wasu abubuwa dai haka wanda 'yan APC ne, wasu kuma 'yan majalisar jiha ɗinsa ne, wasu 'yan majalisar tarayya ne. Duk da su za su ƙarasa, zai iya cewa su bayar da wasu ya yi musu commissioners. Kin gane? Don ya rage wa kansa pressure. Amma ita siyasa tana tafiya ne, kana ganin me zai faru gobe, me ya faru
Amma wannan delay din da yake na deputy gwamna da su kwamishinonin da baka gani wani iya tsarin siyasa ne, yana daɗa matsawa gurin zaɓe.
Gwamna, deputy gwamna, deputy gwamna, tsakuwa Ganduje jefa a cikin tsakin Abba.
To.
Kin gane? Idan bai yi a hankali ba, zai ci tuwansa da tsakuwa. Ganduje ya jefa kuma tsakuwar ta tarwatse, sai sa ya shiga damuwa, ya rasa yadda zai yi.
Ba dabara ba ce tactically?
Ba, rashin kwarewa ne.
To su kuma Mun samu labari wasu jihohi da su sace kwamishinoni sun yi sababbi saboda wata 7 nan daga
Ai bari in gaya miki. Su wannan kila akwai wayanda za su tafi takara a cikin su.
A gaba ɗaya ake rushewa ake zuba.
Eh, akwai wayanda za su tafi takara.
Da har yanzu bai rushe, bai saka, bai mayar ba.
Rashin rushewan ya fi masa alkhairi.
To.
Yanda bakan ɗin deputy gwamnan nan ya samu. Aka yi rigima. To idan ya rushe, za a yi serious rigima.
To.
Ba za ka je gidan mutum agolanci ba, ka ce za ka ɗora murhun ka kai kaɗai, ka ci lagwadon ka kai kaɗai. Ɗan 'ya'yan gidan ba za su bari ba. In kana son zaman lafiya ya kasan musu. Agolanci fa ya tafi APC. Ba za su bar shi ba fa. Dole sai ya nemi mafita. Kuma shi bai iya dubaya rule ɗin siyasa ba. Wannan dishi ai kafin ya cire.
Amma su kuma sun yi shiru, 'yan APC, tsohuwar APC.
Kwanto suka yi masa.
To. Kwanto.
Kwanto 'yan APC suka yi masa.
Kake ji.
To me za su ce? An ɗau shugabansu an jefa shi prison. Ganduje. An sa shi prison ɗin siyasa. Salamatu. Daga federal gama. Dole su haƙura. Su 'yan APC sun lalo harkarsu ne shekara 3. Suna ganin ga gwamnati za su samu ruwa-ruwa. Sai aka zo aka yi musu fancale.
Waye musu fancalen?
Abba. Shigowarsa fancale ya musu. Bari mun gaya miki, Barau ba zai taimaki Abba ya ci zaɓe.
Barau Jibrin?
Barau Jibrin ba zai taimaki Abba ya ci zaɓe. Ganduje ba zai taimaki Abba ya ci zaɓe ba. Gwara su koma adawa ya fi musu da su yadda Abba ya jagorance su. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne, ba za su taɓa yadda ba. Amma saboda bayan da za su yi, ai yanzu dubi yadda Barau yake tafiyar da siyasarsa. Ya zo ya ce local government ɗin 13, duk mazaɓa duk wata a ba da mutum goma goma, zai ba su 150,000 50. Ranar ƙaddamarwa kin ga Abba a wajen? Ya ce kuɗinsa ne da na Abba, ya ce ya raba mutane? Ki gane Kano sun iya ware ƙuri'a. Kabiru Gaya ya ci zaɓe a lokacinsa. 'Yan majalisun jiha duka na Injiniya Magaji Abdullahi ne. Amma Injiniya Magaji Abdullahi da bai yarda da manyan 'yan siyasan Kano ba, ko kuma suna ganin zai ba su matsala, sai suka gwammace gwara su a zaɓi Kabiru Gaya. Dan da ka zo wani ya yi maka ƙaba ba a jam'iyyarka, to gwara ka kau da shi. Yanzu shi Barau in ya bari Abba ya hau gwamna, to ya ba shi da sai a federal gama.
Kuma
ba shi da shi. Kuma ki gane, kullum ina faɗa, kuma ina nanatawa.
Har yanzu na rasa hankali da ƙwaƙwalwa da ilimi da za ta amincewa amanar Abba. Ban santa ba har yanzu. Duk mizanin da ka ɗora, ka ɗauko duk mizanin da ka ɗora, kin san tun lokacin Fir'auna shi ya fi kowa kafirci, amma Allah ya ba mu hikaya cewa a fadawan Fir'auna akwai, Allah ya ce kala rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu, akwai mai imani, amma a ce tsawon shekara 40 ka sarwatar da wannan abun, wani ya zo ya yadda da kai, ni ban ga wannan mutumin. Salamatu, muna jin abin da APC suke faɗa, manyan su da yaran su akan Abba, manyan su da yaran su. A Rabiu Suleiman Bichi, tun da Abba ya zo, kin ga yana rawa kafa a wajen Abba? Kin ga Saminu Daba suna rawa kafa? Ke ɗau sakataren Abba, Baffa Bichi, kin ga yana rawan kafa a wajen Abba? Kin ga irin su Digwal suna rawan kafa a wajen Abba?
Ni suna ina ne masu Digwal ɗin ma ni?
A je kiki tambayo su.
In ta ba a wai na nufin siyasan ma sun yi shiru.
Suna nan suna APC. Amma kina ganin su a wajen Abba? Waɗannan ne da ba su da abin yi suke rawan kafa.
Wanda gaske ne kuma Gawuna ya tafi ba shi da kowa a cikin jam'iyyar ADC ya shiga da ita?
Waye wanda zai faɗi wannan magana? Sai ki ce da wani alƙalami yayi, ai yanzu an wuce.
Yayi takara kuma har ya shiga takara kuma a ce shi kaɗai tafi, tunda wai ya bar mutanen sa
Kin gane, akwai wanda zai zo. Gawuna ya taɓa yin ciyama a jihar Kano na Nasarawa local gama. Da Gawuna ya taɓa yin komishina. Gawuna ya taɓa yin dubuci gwamna. Gawuna ya yi ɗan takarar gwamna. Rannan na lissafo miki daga cikin abokanansa a 'yan kasuwa, a 'yan siyasa, a ma'aikatan gwamnati ma ina da su, Salamatu. Su waɗanda suke faɗa dukkan su uku, ki tambaye su, su ɗin wa suke da shi? Idan suna da mutane, shi Bala Gwagwarwa ya taɓa tsaya takarar gwamna. In yana da mutane, me yasa bai ci gwamnan ba? In kuma ya san a ina ake nemo mutane, me yasa bai nemo ba? Shi kuma ba kwana, me ya rabo shi da wajen Ganduje? Da yana da mutane, da lokacin da Abba yake buƙatar mutane, ai da ya kawo masa mutane. Amma shi Zainawa yana da ɗan mutanensa.
Shi mai mutane ne.
A ba yana da ɗan mutanensa ai shi.
Ɗan mutane ba.
Ai shi kartagi ne. Ko yanzu kika je gidansa, za ki tarar an fito da abinci ana cin shinkafa da kaza da nama. Amma shi ba kwana, ko karen gidansa ya gudu.
A yi haka kwa shi.
Ni na gaya miki. Su zo su kalli Gawuna, su ce wai Gawuna ba shi da mutane. Ai hasada ne.
Wai ciwo masa ake ba shi aka yi takarar platform ya hau na Murtala da duka.
To yana zuwa shi Abba me yasa muka ce magana biyu suke cakuɗa waje ɗaya. Sun yadda Gawuna platform ya hau, shi kuma Abba me ya hau?
To fa. To shi
Kin ga ya kamata idan za su yi magana, Salamatu, su san maganan da suke, su zo suna cewa Abba mutunci. Abban da kuke cewa gara Gawuna fa, shi ya taɓa ciyaman. Shi Abba fa ko ex officio bai taɓa yi ba fa. Ko ex officio, Salamatu, bai taɓa yi ba fa.
To.
Duk abin da ya yi tsawon shekarun nan na Kwankwaso yi.
Amma ya zo na kuma da shugaban siyasar gaba ɗaya Najeriya da kuke faɗa
ba. Ai bai karatun siyasar ba.
Gaba ɗaya.
Ai Kwankwaso, Salamatu, shugaban ba wani gu a Afirka da za ka je ka koyi siyasa. Duk wani cika-cikan siyasa, ka je professors su zo su zauna ku buga da su a karatun siyasa, sai jami'ar Kwankwaso. Duk Kano ko ba jami'ar siyasa sai ta Kwankwaso. Practical jami'a na siyasa.
A nan Abba ya yanke shi gama digiri.
A'a, shi ai ko aji ɗaya bai ba. 2000 abin da yake da suna.